To jiya mun ɗauko karatu akan abin da ya shafi abin da yake mana magana, dalilin da yasa yake cewa ba zai yi masu ruwaya cewa ya halasta a sujuda akan tufafi ko kafet ko wani abu ba, ko masu dai sujuda akan komai matsalakan ba zai yiwu ba, da dalilai daban-daban. Ya kawo mana na ɗaya da na biyu jiya muka kammala ko. Na biyu shine ƙarshen sa ya zo mana da batun Anas bin Malik, inda yake cewa ba zai yiwu a ce su suka kawo wacce ruwaya ba, ga ruwaya da suka kawo inda suka tambaye manzon Allah ya ɗaga musu kafa dangane da sujuda akan rana in ana tsananin rana ko sanyi, amma annabi bai ce musu komai ba. Sai daga baya aka fara abin da ya shafi tabridi da asa da kuma abin da ya shafi khamra da sauransu. To yanzu a thalithatu, na uku kenan, yace kada an karar bai haƙi hadithu sujud ala kawar amama. Ko mun yi nan jiya?
A inda za mu tashi wa ƙalan Nawawi.
Oh, haka yake Nawawi. Har na ce me abin da ya shafi Riyadu Salihin ko yawwa da hadisi arba'una hadisin Nawawi ko. To shine wa qala Nawawi, Nawawi yana cewa innal ulama'a majmu'una ala anna al mukhtara mubasharatul jabha abin nan lil ardi. Nawawi yake cewa haƙiƙa ulama, innal ulama a haƙiƙa malamai, mansubun bi inna, ismu inna, majmu'una khabaru inna marfu'un ne wannan, ka gani ko, ala annal mukhtara, cewa haƙiƙa abin da aka zaɓa, abin zaɓi a wajen dukkanin su malaman, mubasharatul jabha shine face to face din goshi, lil ardi ga ƙasa, ma'ana kai tsaye in ji baba ko, yace kai tsaye goshi ya taɓa ƙasa. Wa ammal marwi an nabi, amma abin da aka rawaito daga annabi sallallahu alaihi wa sallama na cewa innahu sajada ala kawril amama, wai yayi sujada akan nadin rawani, amamatihi rawaninsa, falaysa bi sahihin, wannan ba magana kwaraita ba in ji Sokoto ko waggama batu ba batun gaskiya na ba. Qala al-Baihaqi, Baihaqi ya kuma cewa fala yasbutu ko fi hadha shay, ba wani abu da ya tabbata a cikin wannan. Wa ammal qiyas, amma qiyasi ala baqil a'adha, a bisa sauran gabbai, qiyasi da ake na sauran gabbai, an lura ka san mun ce ai abin da ya shafi a Shafi'iya ne ko Malikiya ne ma na dan manta, da aka ce su turba sa tafin hannu suna yi wa turba, tafukan hannu ma wajibi ne ya taba abin da ya shafi ƙasa. To wannan kaga ƙiyasi shine kawo batun cewa ƙiyasi da ake akan sauran abin da ya shafi gabbai, yace innahu la yaktasu wada'aha ala qawlin, wannan ɗora ta bai keɓu ba akan wata magana zaunanniya. Wa in wajaba, ko da ya zama wajibi, fa fi kashfiha mashaqqa, ko da yake ya zama wajibi ya a batun a rufe ta, domin kwaye guwayya sauran gabbai, ai ka guwayya ta shiga ciki ko nan guwayya da tsarabul asabi'i. To mutum aka ce dole gwiwa sai ta taba ƙasa, ita ma ai mata turba. Kaga wandan mu zamanin ƙarni na digogi kenan ko, yawwa mai nan a buɗe, in doguwar riga kasa kuma kawai dai mu koma yan tsuku, ai haka ne sallah za ta yi ko, ka tsuke wannan ka kuma ta ƙasa gwiwa buɗe, ko kuma a rinƙa ma tiri kwata, shine zai ai gwiwa za ta fito fili. Yace to kaga aka ce haka akwai mashakka, in ji malam mai littafi. Yace to saboda haka nan gun ba a sa mana batun cewa duk sauran a goshin shine muhim aka wajabta cewa a ɗora shi akan ƙasa. Wa in wajaba, ko da ya wajabta, fa fi kashfiha mashakka, ko da an ce wajibi ne, ai buɗe ta akwai mashakka, akwai wahala. Bi khilafil jabaha, sabanin goshi ko buzu ne mutum zai sallah, an lura ka san ai su ne dai goshin su bai ganuwa. To mutum ko buzu ne shi ai ya dan kwaye ne ya dan fito zai iya ya sallah ya tashi akan sama. A ce in za ka yi sallah a ce jama'a a kwakwaɓa wando ko kamar yaya, ya ce lokacin sallah ya yi, da yanzu kila a kiran sallah a rinka cewa kwaɓa wando ya kamar yadda salatu kai rumin. Kaga da an samu ta wai ba sakwace ya je aikin haji ko ana sa harami, a sakwace sai ya ɗaura harami akan riga da wando, aka ce kai sai ka cire wannan rigunan na sama, ya cire riga ya cire sai ya bar abin nan irin ƙananan kaya irin na yan bal a ciki. Aka ce wannan ma ba sai ka cire. Ya ƙoƙari da ya cire riga ya ba singileti, ya yi ba wannan sai ya ɗaura harami. Aka ce wandan ma ba zai ka cire. Ce kamar ya ce ai haka gaba ɗaya za ka komai komai da komai. Ya ce wallah ga harkar banza ba a yin da ni. An gani ko an ce sai ya kuma komai haka ake so ya ɗaura sanɓal Ya ce in cire ta aka ce, ya ce wallahi ga harkan banza ba inda ni sai aikin hajji ya banza. Harkan banza ta kawai yake gani. An gani ko? Ga kamar irin wannan aka ce jama'a an za a yi sallah sai an cire wando ka ajiye gefe. Takalma ma ana sacewa ya da wanduna da babbar riga. To sai ce kaga aka yi haka ai akwai matsala. To kaga ba zai yiwu a ce an yi ma al'umma haka ba. Sai yake ce mana wa ala kulli hal. To ko dai ta wani hali ma dai yake ce mana hadal hadis, wannan hadisi mardudun. An lura? Mardudun. Kawai in ga jiji jifa da shi. Abin jefawa ne. Mu an dai rubuto shi ne saboda ka'ida ta ilimi. Waye ya kawo gashi nan shine ya kawo. Amma duk wanda ya kawo shi yanzu wannan mutumin ai gashi mai littafin nan mabin mazhabin Ahlul Bait ne. Sai ka ɓace shi ka ce ya kawo hadisin ƙarya, dan ya kawo yana nuna ya yarda da shi ne. Ba ana buga almizan duk sati ba, ba a sama take rubuta ba, duk abin da yake cikin nan ne. To zan ara bakin Buhari, ba duk abin da yake cikin Buhari ne ra'ayin Buhari ba, ba duk abin da yake cikin Muslim ne ra'ayin Muslim ba, ba duk abin da duk wannan abu su abin da ya faru ne kawai suka kawo. Yan jarida ne, yan midiya ne, bai da bambanci da jarida. Sai kai masa adala irin wannan. Su duk abin da ya faru ne gashi nan an kawo, kai kuma sai ka karanta ka tace ka zaɓa. Sai ka karanta ka tace ka zaɓa. Ka gani ko? Ai yan jarida ne. Kuma ko yanzu ai yan jaridan mu ba ana sa musu ka'ida yanzu ba yaƙi ake na Falastini ba, ba an sa suna yin ƙarya ba. To nan ƙarya ai karan rai ne. Wanda bai wannan ɗan biri-biri ɗin ba to a rayuwarsa. Kuma mun gani sujuda Allah ne ya ce wajibi a yi ta akan ƙasa. Imami ya ba da umarni in za mu yi sujudan mu a daina sa turba saboda me? Barazanar rayuwa. To yanzu yan jaridu duk da suke ta ƙarya a harbi Isra'ila ya ce an harbi Falastinawa, an kashe sojoji. Jiya wasu sojoji da na gani ko 400 ne da Hezbollah suka yi musu kwab ɗaya na Yahudawa, kwab ɗaya da yammaci, ga su nan barjak abin banza. Ka gani ko? To inda zai yiwu ba dan kakin ma da bambanci ba, da wannan ma suna yan jarida suna iya cewa wannan ɗin nan Falasɗina ne aka kashe. Dan me? Haka Isra'ila da Amerika suke so a yada ƙarya a kai, a yi propaganda, ko baka lura ba. To wayannan malaman su ma an yi lokacin da duk wani abin da ko wani hadisi a rage masa fawa ko mara kyau a ƙara masa ƙarfi a inganta shi, duk sa su aka yi kuma a rayuwarsu ne. Me yasa aka shahadantar da wannan bawan Allah Nisa'i? Ai akwai malamai daga cikin su da aka shahadantar. Ko ga irin kaman Imam Maliki ma, kaman ana cewa na dan manta dai, kaman shi ma a kurkuku ma ya mutu. Da malaman mazhabobin nan ma daga ji kaga dai sa su aka yi. Mazhabobin gaba ɗaya programin ɗin sa aka yi dan a danne imamiyya, dan a danne mazhabar gidan manzo Allah duka guda hudun nan. Kuma aka ce su aka yadda mutum ya aiki da su. To wayannan malaman duk da aka yi amfani da su a madadin rayuwarsu, amma in suna cikin magana in dai zaka bibi duk littattafan kowa sai ka samu wata kalma ƙwaya ɗaya da zai gaya ma ya ankarar da kai da abin da ya ciki. Sai ka samu wata kalma wanda ya ankarar da kai. Dukkanin su ba wanda baya cewa in ka ga magana ta ta saba da hadisin annabi ka jefa mun da kayata. Ya fita ko bai fita ba? Duk wannan maganar da daban da ke ji suna cewa in ka ga magana ta ta saba da hadisin annabi, musamman malaman fiqh suna cewa kai mun jifa da kayata, ko baka lura ba. To duk abin da ya faru sun kawo wani abin an kawo shi ma ɓace wasu miyagun gwamnatin suke masu cewa a tsara, wani kuma wayo ake musu. Haka duk mafi yawan hadisi in ka an ce an fulanin an to duk fulan ne, ba a san wanda ya kashi ne, kuma hadisi yana da ƙarfi ya ce ma ba a san shi ba. In dai ka ce wa qalar rajulu to Imam Ali kenan. An lura ko an fulanin duk fulan ne na azzaluman mahukunta da suka tsara. To duk irin wa'annan abubuwan kaga shine kaman abin da ya yanzu da mai littafin gashi ya kawo komai, amma sai mu ce duk ra'ayinsa ne. A'a, shi ma yana kawo mana ya ai mu tace mu zaɓa. To duk sauran littattafan in za a yi masa adalci duk a inda suka ɗora littattafan, sai dai in wani ya ɗauka ya yi masa sharhi sai ya sharri a sharhi. An lura? Yau sai a ɗauka duk yin kansu ne da to Allah dai akalla wannan shine nake kawa. To yake ce mana da hadisin Ibn Abbas yake cewa sarihun ya bayyana a fili fil ittirari akan batun cewa sai illa larura ne a abin nan limakani qaulihi a bigiran faɗinsa wayan ƙa abin nan bi fudulihi yana karewa da wanjin. Ba mun yi batun riga ba muktalifin a tsarafa wanda hana ke cewa babbar riga ce irin wannan. An lura?
Kuma sannan za mu yi amfani da ita da irin rigar nan da malamai suke sawa, musamman ɓangaren Iran. Za ga rigar da ake sa a ciki a ɗora a baya a kai, ai za ga muku talifin bai na a ɗara ce, baki ɗaya zai shiga nan, maɓallansa ya ɓalla ta can. Wannan an lura to shi ma ai kaga muku talifin bai na a ɗara ce ko ita ma haka rigar duk zai iya ɗaukar irin wannan, ita ma haka har wala yau. To shine, to sai ke ce mana yana kare a wai sanyi ne, harar ardi zafin rana, wa bardaha da sanyinta. Wa ruwayatul ukhra, da wata ruwaya ta daban kuma wadda ita kuma tahmilu alaihi wa in kanat a mutlaqatin, wadda take ɗauke akan haka, ko tuhumalu alaihi ana iya ɗaukan ta akan haka, ko da yake ita mutlaqatin liqaulihi kadai take ga faɗin sa ra'aitu rasulullah, ya ce ne ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya salli yasjudu ala thawbihi, wa yana sallah yana kuma abin da ya shafi sujuda akan tufafinsa. Wa hadisul Mugira, da hadisul Mugira bin Shu'ba, fihi ma la yakfa min dab, a ciki akwai abin da bai buya ba daga rauni, ana da'afar rajuli, raunin mutumin da ya kawo, wa da'afar ruwayatihi, da kuma raunin ruwayar Mugira. In dai adalci za a yi, an lura. Yanzu misali aka ce ma Kabiru Gombe ya ce kaza, ko Kabiru Gombe ya ce maulidi haramun ne, sai ka ce malam ya ce yawwa. An lura abin da nake so. Akwai mutumin da ba sai an ce maka wannan mai wasa da imaninsa ba ne wajen magana, a sharta to ƙarya, su kansa ɗaliban sun san ƙarya yake, ko baka lura? Ranar na gan shi yana magana, yan Shi'a ba sa kan siratul mustaqima saboda ba sa san Sayyidina Abubakar, ba sa san Sayyidina Umar, ba sa san Sayyidina Usmanu, har ya kawo wasu maganganu ya ce wadin na yan Shi'a ne. Alhalin maganganun rubuce suke, wai an ce wannan ɗayan yana da ciwo, in ya motsa wai bai iya zama sai an yi luwaɗi da shi. Ai ba muka faɗa ba wannan ali da ba ne, kaga ya jawo karatu. Kuma inda za a yi sai ya ce bai ji daɗi ba, a kawo inda zai kawo, ko ba ku lura ba. Da gangan sai mutum ya sharto ƙarya, sai kundumo ta magana wadda idan muna so mu kare kanmu kan wannan maganar da yi, to shi kuma ya jawo ƙila yan uwansa daga cewa ka ji shege, yanzu ga nan ka jawo, yanzu ga an fito da magana fili sarahatan. To irin wannan in ya kawo ruwaya garu a wajen mumini ba, amma in ka ji ta ya kake jin ta? Komin girman, komin ingancin ta, dai in ka ganta ko ka taɓa jin ta a bakin wani malami, sai ka ce to wannan tsautsai ya biyo da mara gaskiya ya gaskiya. Amma ba ruwansa, sai rufe ido ya ta zabga ƙarya, ya ta zabga ƙarya. Na taɓa gani ana fira da shi ma wai ya halatta a haɗa kai da kowa amma banda yan Shi'a, saboda suna da ƙur'anin su na daban, ƙur'anin su daban. Ko to nake ce in dai wannan ne na kakanmu gashi wanda Imam Ali ya rubuta, aka sata aka sa sunan wani, shine ƙur'anin mu. Kuma in ka buɗe za a kufi, to kufi garin suwaye a Kufa. Duk wannan ƙur'anin da gaje ba wani wanda aka wallafa shi a wani gari. Duk wannan ƙari amma gaba ɗayan su yan Shi'a ne. Dukkanin ƙari'ai gaba ɗaya na duniya yan Shi'a ne. Kuma shine dai wannan musafin da ƙaluna ɗin da wannan da duk wani ƙari'i da ka sani a duniya shi'a kuka samo shi. To in da mai sabon ƙur'ani sai dai ku, amma wannan ɗin da shi ne. Amma Kabiru Gombe ya buɗe baki yake cewa muna da ƙur'anin mu na daban. To sai in dinga jin tausansa, ina ta jin kunya, wai wannan magana yake da sunan malanta, wai malam ne nan zaune, ko wai kunnensa kamar ya sako da kan ayaba. In ya zauna ya kawai kaga wubiri ya ta sheƙa ta, ya ta sheƙa ta mala abin tausayi wallahi talba, kuma mutane ya tara wai karantar da su yake. Ka gani ko ba ruwansa, ba kunya ba tsoro. Ka gani to daɗa wannan dai kansa kuma. To wannan mai ruwa shi ma aka ce bai ɓuya ba, yana da ruwaya da rauni, wanda ya kata yana da rauni. Yawwa, a gani ko duk ingancin hadisin da Kabiru Gombe zai kaya ce maulidi bai inganta ba, ai masoyin annabi zai da ba. Ko da ake ba da fatawa, malaman biƙiyu suka ce mana idan mutum likita aka kai masa mutum mai azumi, ya ce ya ba shi fatawa cewa yanzu rashin lafiyar da yake yi ya daina azumi, an ce na musulmi ne aka yadda likita musulmi ya auna ka ya gano in kai azumi zai cutar da kai, shi ne aka yarda da ita 100% sama da likitan da ba musulmi ba, tunda shi dama ai baya son azumin. Ko baka lura ba? Musulmin ma kuma aka ce dan gwagwarmawa ne ya damu da addini. Duk a fikin mazhabin Albati Matakai matakai ne. Su kansu likitocin da ba fatawa a ce kakkai kaza. Yanzu in tattaki ya to ko gana gandare nan hari kana jin ga gangam, kawai sai wani likita ya auna kai ce kai in ma ko kasuwa ka rinka hawa abin hawa, kaga ya haramta mata tattaki a wannan wurin. Kuma in ka hawa abin hawa shi ma ka abu inda yake gargada da kai, kuma ka kai zama a cikin abin hawa wanda ya wuce kaman rabin awa. An lura? Sai ka ce masa kai awa tattaki fa za mu tafi. Kai ya wuce rabin awa ka ce kai kuma awa. Eh, muna za mu tafi tattaki kwanan nan. To ya irin wa'annan abubuwan za a auna ne a gani idan amma in wani dan isma ne a cikin yan uwa fa ya ce maka malama ne in so samu ne ka aje tattakin nan. Ya ce Allah ko ya ce wallahi lalle kam. To in ka je haramun ne. Kuma duk abin da ya same ka ko da rasuwa kai ka kashe kanka. Ko da rasuwa kai ne ka kashe kanka domin ka saba likita. Za ga mam yanda malamai suke da'a ga likitoci muraji'ai na shi'a. Amma likitoci wanda suka damu da addini ba dan ba ruwana da addini ba. Yawwa, to ka gani? To shine. To saboda haka yanzu makiyin maulidi ya ce zai kawo mana hadisin da ya haramta maulidi. Ka ji ruwayoyi kuma ana ta kama wasu irin mutane. Sunan ma ba daɗi, wai su ne suka ce maulidi ba kyau. Wani ma ba tarmiya kawai ta iya. Haka to wani ma ko tuwo ba ta iya ba, amma ba masa kuma sai ku ga mana ku ce ya ce maulidi ba kyau. To daɗa to yake ce mana to wannan shine magana da yake cewa raunin mai ruwaya da raunin ruwaya. Ka gani ko? Sai yake ce mana abin nan. Bari mu yi maza mu karasa sai a sannan mutane ko? Ruwayatuhu wa huwa huwa yawa ka gani ko? Yace shi Mugira bin Shu'ba bai buya ba wajen da'ifur rajul, raunin shi mutumin a ƙashin kansa, wa da'ufur ruwayatihi da raunin a ita ruwayar da ya kawo bihi da shi kansa, wa huwa huwa gashi ga yanda yake. An lura wa huwa huwa ka gani shi a yanda yake kama ya arifahu ulama. Wannan ra'ayinka ne ka faɗa? Mai littafi ya ce a inda dai malamai suka, inda mutum malami ne ya san waye Mugira bin Shu'ba. Ka san sai da ya taɓa magana aiko hayan tawayiya suka ɗauka suka ji an zagi Mugira, la ilaha illallah wa Mugira ka je kaza kaji. To shikenan masu girar Mugira ko da ne yake ci wannan ya arifa ulama, malamai sun sashi shaban, sun san shi lokacin da ya taso yana yaro nonon karya yake sha, wa kahlan da lokacin da ya zama garje matashi ba canzawa ta yi ba, wa shaykhan har lokacin da ya sa a baya da rawani ba ta canza zane ba. Ga lura ba daina kwanan gida ba. Wa huwa ma'a zalika, kuma shi duk da haka lam yasrih bis sujudi alal abin nan farwi, bai bayyana cewa ana yin sujada akan buzu ba, farwi. Amma buzu muka ce taiki ko jemamme shine ake kira da faru. Idh salata alaihi, domin sallah akai a ammu min an yasjuda alaihi, shine yafi da a ce an yi sujuda akai. Aw ya ɗau shay'an, ko ya dora wani abu alaihi akan sa, kalkamrati kaman kamra wa nahwaha da makamancin kamra, wa turabu ko ya tobi turbaya ya zuba, wal hajar ko ya zuba duwar watsu, fa yasjuda alaiha ya rinka sujuda akanta. Ka gani ko? To sai ke ce mana wa qad taqaddama hadisi Abi Sa'idi, hadisin Abu Sa'idin al-Khudri ya gabata wanda yake cewa abin nan a dakhaltu ala rasulillah, na shiga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yake cewa abin nan wa huwa yusalli ala hasiri, yana sallah akan tabar makaba, yasjudu alaihi, yana sujudu akan tabar makaba, kuma again yana sallah akai kuma yana dora goshi akan tabar makaba. Iz tasrihu bis sujudi alaihi dalilun, bayyana cewa yana sujada akai, wannan shi ma wata magana ce in ba rami mai gawo. Ka gani ko? Bayyana cewa yana sallah akai kuma yana sujuda akai, alama qulna akan abin da muka, amma qulnahu akan abin da muka faɗa. A yake cewa in kun juya za ku ga an ci gaba ko ga kibiya nan ta tafi baya. Ala na'i ala ta'amim salata akan mai wa sallah ala shay akan abu min sujudi tare da sujuda ne alaihi akai ko. Wa kaza ma naqalu, haka nan kuma abin da aka cirato an Ibn Mas'ud daga anna Ibn Mas'ud cewa abin da nuqilu kenan, anna Ibn Mas'ud cewa Ibn Mas'ud salla ala masai, yayi sallah akan shafe dabe shine masai. Allura ma annahu la yara sujud, duk da cewa baya ganin sujuda illa ala turab, sai dai ayi ta akan ƙasa. Fala mahisa, to nan ba makawa kan me min annahu wada'a turaban, cewa in ka gashi ma yana sallah akan shafan siminti ko tile, To ba makawa akwai ƙasar da ya zuba a ciki a kai, ya ruro ƙura ko kuma ya taɓa wajen ya je akwai alamun ƙura. Ka san idan ka shiga masallacin ƙazamai wanda ba sa shara, za a kafet kamɓar, amma da ka je da kai haka an gaji burus na yashi shi kenan ma ka huta sa turba. Wani lokacin har daɗi nake in na shiga masallacin ƙazamai, da na ɗan shafa na ji kace kace da ƙasa yawa wanda ma sun hutar da mu da ma turba a ciki kawai ba. Amma in ka shiga masallaci gaje na masu tsafta, to nemi mafici ko wani abu in babu matsala, ka gani ko? To saboda haka sai ke cewa ya nuna cewa sallarsa akan shafe, to ya zuba wani abu na daga ƙasa. Fa hadha ya'rifu jawab, wannan haka yake min annahu yau wada atraba ala almasai, ya zuba ƙasa akan ita shafan, fasajada alai, yana sujada akai. Wa kaza talmizuhu, haka nan almajirinsa. Waye almajirinsa? Aka ce Masruqu bin al-Ajda'i, Masruqu dan Ajda, ka gani ko? Fa bi hadha ya ariful jawab, da wannan ne ko ya uraful jawab ake samun amsa an qaulihim, akan faɗin su, innahu salla ala bisatin, yayi sallah akan kafin, au abqari, ko da numa abqariya, kama a ce ya cana, au burda ko burdi, allura, au dan fisatin, ko kuma da numa sak karama ba kafir ba, au dar menene ma darnuku, shi ma duk nau'in abin shimfiɗa ne, shine darnu, au darnukun, duk nau'in abin shimfiɗa ne, au fahalin, ko kan taɓo, an lura, au wata'in, ko ɗauke. An san ɗauke? Waɗa'in amin yi shi a nan kuwa ko? Inan ya kawo mana shine da sunan watsa'i, wanda muka ce menene sunanta da Allah, wanda muka fara magana akan ta, wanda ake samu akan dutse, aka ce mana in kawo kan dutse kan fa inda ya ciyawa ta taru.
Dan fisa?
Ba dan bisa ba, akwai sunan ɗayan na manta wallahi. Da wani abin nan inda ƙasa take tara tattaruwa, to za ga ya ƙura ta haɗa a wajen, sai ka amfani da ƙurar wajen, inda ciyawa a wajen, duk inda ciyawa take, ko kan soro ne shafi bai da siminti, za ga daidai wajen da ƙasa. To wannan ƙasar ita ma tana, to wannan daga cikin sunanta shine abin da ya shafi watsa, shine ɗauke, kama bare da fil ahadith, kamar yadda ya zo a cikin hadisai, an lura. To shikenan, ma taqaddama an Ibrahim an-Nakha'i, mun koma wancan din, wa ma taqaddama ta farko da muka bayo, muka wannan, muka gama wancan taqaddama, in mun koma saman za ku gani wa ma taqaddama an Ibrahim an-Nakha'i innahu kana yaqumu ala al-burdi, yana tsayawa akan shimfiɗa mai suna burdi, wancan idan gane ne na yar garin da take duk da duma ce, wa yajidu ala al-ardi, amma sai rinka dora goshi akan kas, baya dora akan burdi din. Wa kaza ma marra an Umar bin Abdul Aziz, haka nan abin da ya wuce daga Umar dan Abdul Aziz, wa gairi zalika, da wannan haka, mimma marra min wada'i shay'in ala bisadin, daga abin da ya gabar cewa yana sa wani abu akan bisat, kafin, wa tsanfisa ko dadduma, wasu sujudu alaihi, ya rinka sujuda akai, wa ala kulli halin, a kowane yanayi dai, la mulazimu a aqaliyatin, babu abin da ya lazimci mutum a hankalce, wala adiyatun, ballantane a al'adance, wala urfiyatan, ko kuma urfi da adiya yanda aka saba, urfiya urfi baina salata, a cikin sallah, ala shay, akan wani abu, wa baina sujudi, da tsakanin yin sujuda, illa idza kana la yasa illa sujud, sai dai idan bai yalwata ba cewa ita a sujuda din faqat sujuda kaɗai ce. Wa hina idan a wannan lokaci ne a faƙaulu, faɗinsa sallallahu alaihi wa sallama, ko salla alal khamra, kai yayi sallah akan abin, ya ɗora goshi akan khamra, ka gani ko? Yakunu ma'anahu sajada alal khamrati kama taqaddama, sai ma'anar ta zamo cewa yayi sujuda ne akan khamra kaman yanda ya gabata. Wa kadhal kalamu fi hadisi Ja'far, haka magana take a cikin hadisin Ja'far alladhi fihi salah, wanda a ciki ya ambaci sallah alan natsai, akan natsai ɗin nan. Ma'a inna Ja'far hadha la na'rifuhu, duk da shi wannan Ja'far din man mu san shi ba ko wanne ne, an lura. To ba jayayya, nan za mu yada zango, za mu tashi yau. Amma a hadisu Anas, malam sai ƙara riƙe mana kan mu zo satin sama. Wa amma hadisu Anas ko nan ne za mu tashi shafi na 108. Tafiya ta tafi, littafi ya kusa, yawwa. To saboda haka bari mu komo mu maimaita kenan inda muka taso yau din ko. Yau wa qala Nawawi, Nawawi ya ce innal ulama, a haƙiƙa malamai, majmu'una, gaba ɗayansu sun yi ijma'i ala annal mukhtar, shine abin zabi a wajen su, mubasharatul jabaha, Yace dora goshi kai tsaye lil ardi akan ƙasa. Wa ammal marwiya a nan nabi, amma wannan abin da aka ce an rawaito daga annabi Muhammad tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi na cewa innahu sajada ala khawri amamatihi, wa ya sujuda akan nadin rawaninsa, falaysa bi sahihin, wace wannan ba gaskiya bace ba. Qala al-Baihaqi, Baihaqi ya ce fala yathbutu fi hadha shay'un, a cikin wannan batu ba wani abu da ya tabbata. Wa ammal qiyas, amman qiyasi ala baqil adha, bisa sauran gabbai, innahu la yaktasu wada'uha, ba a keɓanci dora ta ba ala qaulin, akan wata magana. Wa in wajaba, in ko ha an ce ya wajaba dukkanin gabbai na sujuda guda bakwan nan sai an dora su akan ƙasa, fa fi kashafiha, wajen buɗe guwayya, mashaqqatun, akwai wahala, bikilafil jabaha, sabanin goshi. Allura sauran guda shidan nan gara ma tafin hannu, amma shi ma ana sai ana sa masa ko aka ce mutum ya cire duk gaba ɗaya da su guwayya, akwai aiki. To sai yake cewa wannan ba zai zama haka ba. Wa ala kulli halin, ya ce to koma dai wani irin yanayi ne, hadal hadith, wannan hadisi mardudun, mu dai ba mu yarda da shi ba, inji mai littafi, inda ulama, a wajen malamai gaba ɗaya, wa ala tahqiqi, da masu tahqiqancewa, masu tantancewa, ka gani ko. Wa hadisi Ibnu Abbas sarihun, shi kuma hadisin dan Abbas mai bayyanawa ne fi itrari, akan batun larura, limakani qaulihi, wajen faɗin sa da ya ce yanka bi fudulihi, yana karewa da wanjin ita wannan riga wadda aka ce muktalifin a tsarafi haɗin nan, har al'ard, yana kare zafin rana, wa bardiha, da tsananin sanyinta. Wa ruwayatuhul ukhra, da kuma wata ruwaya ta daban, tuhumalu, wadda ita kuma ake ɗauka alaihi a kansa, wa in kana mutlaqatan liqawli, duk da dai iya maganan sa ne ya ce ne ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli ala thawbihi, na ga annabi yana sallah akan tufafinsa, iya nan ya ce. Wa hadithul Mugira, da hadisin Mugira bin Shu'ba dan Shu'ba, ka gani ko, fihi ma la yakfi, daga a cikin wannan hadisi akwai abin da bai buya mai da'afin na daga rauni, da'afin zarjuri, raunin shi mutumin da ya kawo hadisin, wa da'afin ruwayatihi, da kuma raunin ruwayar da ya kawo shi mutumin, bihi, tare da shi. Wa huwa gashi ga yanda yake, kama ya arifuhul ulama, kamar da yanda malamai suka san shi, shabban, yana matashi, wa kahalan, da lokacin da ya zama ingarma, wa shaykhan, da lokacin da ya sa a baya da rawani, duka mutumin manzana. To wa huwa ma zalika, shi du da haka ɗin nan, lam yusarrih bis sujud, bai bayyana sujuda ba, alal farwi, akan buzu jemamme kenan, ko kuma in ce damamme, iz salatu alaihi a ammu, domin sallah akan sa ta mai komai, min an yasjuda alaihi, akan cewa yasjuda akai, aw ya za shay'an, ko kuma ya dora wani abu ne alaihi akan sa, kal khamrati, kaman khamra, wa nahwaha, da makamancin ta, wat turabu, ko turbayan kasa, wal hajar, ko duwar watsu, fa yasjuda alaiha, ya rinka dora goshin sa kai. Wannan lamban ba sai mun ƙara sauka ba. Wa qad taqaddama, haqiqa ya gabata, an Ibrahim an-Nakhai, daga Ibrahim an-Nakhai, innahu kana yaqumu alal birdi, yana tsayawa akan shimfiɗar da laƙabi ne, ita ma da duma ce birdi, wa yasjuda alal ardi, amma sai ya rinka sujuda akan ƙasa. Wa kaza ma marra an Umar bin Abdul Aziz, haka nan abin da ya wuce an samo daga Umar dan Abdul Aziz, wa gairihi, da waninsa, ko wa gairi zalika, da wani wannan, mimma marra, na daga wanda ya gabata, min wada shay'in, akan dora wani abu, alal bisadi, akan abin da ya shafi khafid, wa tsanfisa, ko dadduma, wasu sujuda alai, ya rinka dora goshi yana sujuda akai. Wa ala kulli halin, kai kowane yanayi dai, la malazim aqaliyya, babu wani abin da ya lazimta a hankalce, wala adiyatin, ko kuma a bisa yanda aka saba, wala urfiyatin, ballantana ko abin da ya shafi a al'adance, baina salati, a cikin sallah, ala shay, akan wani abu, wa baina sujud, tsakanin da kuma yin sujuda, illa sai dai idza kana la yasa illa sujud, sai idan wannan abun daman bai yalwata ba sai dai a sujuda akai faqat, ita kadai. Wa hina idhin fa qawluhu, to nan ne wannan lokaci zai zama faɗin sa salla alal khamrati, yayi sallah akan khamra, to yana nufin yayi sujuda akai ne, ba za ka kaddara yayi tsayo akai ba. Kamar a ce yayi sallah akan turba, wane yana sallah akan turba, kaga ba za ka ce kanta ya miƙe ba, tunda ba da gali bace ba ko. Yace ya kunu ma'anahu, ma'anarsa za zamo sajada ala khamrati, ya sujada ne akan khamra, kama ta kaddama, kamar yadda ya gabata. Wa kadhal kalamu fi hadisu Ja'far, haka nan zancen yake a cikin hadisin Ja'far, alladhi fihi salatu ala nat'i, sallah akan nat'i, da nat'i da wancan watsa'i din duk iri ɗaya ne. Waccan ɗaya kalma ce na manta ta wallahi. Abinda mutum zai dan samo a gefe kamar wannan, a ba ana cewa gansa kuka ba na ɗaya ɗin nan, ka gansa kuka ai tana kunsar abin ƙasa, ai gansa kuka wani abu ne mai yauƙi, sai ya haɗe kuma da rairayi da wani abu sai ya ƙame.
To nan gansa kuka in ka ɗauko shi ka ajiye, kaga akwai ƙasa a kansa da wani abubuwa da yadda haihuwa zai yi a cikin ruwa. To irin su shi ake kamar su ma ana kiransu da wannan na tsaye ne. To ana iya ɗora goshi akai ayi ai ma'a inna Ja'far hadha, duk da shi wannan Ja'far din ma ya ce la na arifu, ba mu san shi ba. To shikenan, malamin ma mu san shi ba dama, amma dai ga karatu an kawo an ce daga shi ne ko. To shikenan, Ja'far bako kenan. To dada, to insha Allah nan za mu yi da zango sai Allah ya kai mu kuma satin sama. Akwai batun wani bawan Allah da Allah ya warasuwa, wani Haris ne ko kuma mahaifin wata yar uwa da ake ce mata ko Dr. Fatima ne daga Karaye, Malam Alkasim shi kuma yake rana irin yadda yau ne Juma'a, rana irin yadda yau suna wani gari da ake ce masa da Magari. An haɗa komai, ya sa kayan kakin nan da kuka ganin sa na harsanci, da su aka yi muzahara, aka yi fareti, aka taka fareti sosai, komai da komai a gani ko. Amma da ya koma gida wajen ƙarfe 10 na dare sai ce ga gagarin kuna. Kuma da yake mutum ne mai barkwanci, akwai wani haris ana mai farin gemu da ake ce masa matashi dan saurayi yawa, to shi ma haka yakan dan yawan wasa da matasa. Har akwai wani matashi ma da ya gan shi yake ce masa wannan tuntun na kan hularka, da yake na je da magarin a ranar, amma lokacin da na je sun tafi. Sai ce wannan tuntun na kan hularka ka samu min irin sa, ni ma in rinka dora akan tara na fareti, wani ɗan tuntu da yake mi iya tsaye ɗin nan ko. Sai har suka yi mahaɗa da ce ka zo min da shi a abin nan fegin ma za a yi, ina jin yau ne na fegin ma ɗin. To kaga yau sai dai ya zo a ruhi, an lura ya rasu ranar. To Allah ta'ala ya masa rahama. Kuma na ga kamar yarsa tana tare da masu yuji channel ko, tana daga cikin tashar sai da Gadiyatul Kubra haura. Shi ga shahara mai ƙoƙari, sai duk wani abin ya taso a garin Ƙara ɗin nan zai yi ƙoƙari, gayyatoci ne za a yi, menene za a yi, duk hidima dai gashi nan. To kaga wannan ai kyakkyawan ƙarshe kenan ko, mutum ya tafi duk sati
Sai ta zo zama kuma shi yake ba ta transport.
Shi yake biya mata.
Sai yake cewa ko ya bar duniya bai yadda ta bar al'amarin sai da ta
Ko ya bar duniya ta riƙe sai da Khadija. To sai da Khadija a riƙe mana shi mu ma gashi nan yayo gaba amma annabi da iyalansa, a gani ko. To mu karanta masa Fatiha da inna anzalnahu da mu da shi da sauran shahidai da mamatan mu, duk wanda mamatan bai kawo ba ka haikaito shi duk da shi a cikin addu'a da zami. Fatiha da inna anzalnahu, Allah ya saka mu cikin ludubin Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim. وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. Makaranta kul huwallahu kafa uku da bismillah, Allah ya kai masa ita a matsayin saukar Qur'ani. Bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillah, qul huwallahu Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Qul huwallahu kafa uku da bismillah tun daga annabi Adam zuwa hura ƙaho, Allah madaukakin sarki ya raba wa kowa duk yawansu, Allah ka bai kowa saukar Qur'ani. Wa ma dhalika ala Allah bi azizin. Bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Mu karanta qul huwallahu kafa uku da bismillah, mu a kawo kanmu, kowa akwai irin mutuwar da yake so yayi in zai bar duniya. To Allah ya biya mana buƙatar mu ranar mutuwa, alfarma annabi da iyalansa. Bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ayatul kursi. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجون من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولي العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. اللهم اغفره وارحمه وارحمنا بعده. اللهم اغفره وارحمه وارحمنا بعده. اللهم اغفره وارحمه وارحمنا بعده. اللهم اغسله بالماء والثلج ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس بحق محمد صلى الله عليه وآله.
اللهم أنت ولي نعمتنا والقادر على طلبتنا، تعلم حاجاتنا وحاجات من أوصانا بالدعاء. نسألك بك محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين لما قضيتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق وناصر لك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. مع الصلاة على محمد. إن شاء الله sai Allah ya kai mu satin sama kuma.